Masu kalmar sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna cikin wannan shiri mai albarka mai taken ibada da hukunci, a inda muke tattaunawa da ku game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen zakka, har inda bayani ya kai mu inda muke bayani akan menene hukuncin zakkar kayan ado. Da muka ce kayan ado shine sarƙa da ɗan kunne da ainihin warwaro da makamantansu. Daman shi namiji an haramta mishi yin kwalliya da ainihin zinari da azurfa, sai dai amfani da wato zinari, sai dai amfani da azurfa. Amma iyayenmu mata su kam suna daman su yi kwalliya da zinare da azurfa, duk wannan halal ne a gurinsu. To shin idan mace tana da zinari, kila wannan zinaren ya kai gram 85 ko fiye da haka, ya shekara yana zakka ko bai da zakka? Saboda akwai wadda za a ganta tana da azurfa, a wato zinari da ɗan kunni, zinari sarƙa, zinari zobe, zinari warwaro na hannu, kuma kowanne da gram ɗin shi. Wani zobanta kawai ya kai gram 10, ɗan kunnanta ya kai gram 20, sarƙa ya kai gram 40, warwaro ya kai gram 50. Idan kada sai ga tana da wajen gram 100 ko fiye da haka. To kuma kamar yadda muka faɗa a baya kaɗan cewa idan zinare ya kai gram 85 shine za a fitar mishi da zakka. To wasu malamai suna ganin babu, baya ciki, amma wasu malamai suna ganin yana da zakka. Kuma waɗanda suka ce yana da zakka su suke da ƙarfin dalili. Me dalilin su? Suka ce Allah ta'ala da manzo sallallahu alaihi wasallam sun yi umarni a fidda zakkar zinare da azurfa. Allah bai ware zinaren da ake kasuwanci da shi ba da wanda ake kwalliya da shi a wannan ɓangare. Da haka wanda ya ce banda zinare na kwalliya, to ana neman dalili a gurin shi. Da haka idan ka kalli umumin nusus ɗin, gaba ɗayan nasoshin da suke magana akan fidda zakar zinare, za ka ga ya haɗa kowane irin zinare. In dai zinare ne za ka fitar mishi zakka. To babu mamaki wani ya ce to ai an ce kayan sawa banda su, suturar kayan sawa baka da banda zakkarsu. Muka ce eh kware kuwa, shi wannan dama ai su sutura ba su da cikin zakka, amma idan na siyarwa ne sun zama urudu tijara, amma wanda kake sawa shi bai da zakka. To sai wani ya ce to ai zinare da azurfan sarkan matata, ko kuma hajiya ta ce to ai ni ma sarka ta sawa nake, to ya za a ce in fitar da zakka? Sai mu ce za ki fitar da zakka saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ki fitar. To ai ko magana ta kare. Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhayratu min amrihim. Bai kamata ga mumini namiji ko mumina mace idan Allah ta'ala ya yanke wani hukunci ya zama su suna da zaɓi ba. In dai Allah ya ce a yi, kawai ka yi, idan ya ce a bari, ka bari. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta hanyar matar shi Nana Ummu Salama, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda da ita, ce kuntu albisu awdahan min zahabin. Ta ce na kasance ina sanya wani warwaro, kayan kwalliya na ainihin zinari. Waɗannan kaya zinari da nake sawa, sai na buƙaci in tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzan Allah, ya manzan Allah, a kan huwa yanzu wannan sarka, wannan warwaro da nake sawa nake yin kwalliya da shi, shi ma ga cikin, shi ma kanzi ne? Me kanzi? Shine dukiyar da za a tara ta ba a fitar mata zakka. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannam fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda, waɗannan da suke tara, suke tarkace, suke ajiye ainihin zinare da azurfa, wala yunfiqunaha fi sabilillah, ba sa ciyar da ita saboda ɗaukakar ma Allah, ko kuma ba sa ciyar da ita akan hanyar Allah. Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, ku yi musu bishara da azaba wadda take mai raɗaɗi. Yawma Fabashirhum bi azabin alim yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Allah ya ce ran da za a yi musu azaba da wannan zinare da azurfan da wutar jahannama. Fatukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhurum, sai ya zama ana musu azaba, ana ɗanɗana musu a ainihin fuskokinsu da gefen jikinsu da bayansu. Sai a dinga ce musu hadha ma kanastum li anfusikum, wannan shine dukiyar da kuka tarkata kuka ajiye ta ga kawunanku. Fadhuqu ma kuntum taknizun, ku ɗanɗana azabar dukiyar da kuka ɓoye kuka ki ba da zakkanta. Sai na Ummu Salma abin ya bata tsoro, ta ce Rasulullahi, to ni ma ina da sarƙar zinari, ina da warwaro, to shi ma ya zama kanz, ya zama taska wacce za a yi azaba a kai. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ma balaga an tu'adda zakatuhu fazukkiya falaysa bi kanzin. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk zinaran da ya kai a fitar mishi da zakka kuma aka fitar mishi da zakka, manzo Allah ya ce baya cikin azaba. To menene mafhumul mukhalafa? Manzo Allah ya ce duk zinaran da ya kai nisabin zakka kuma aka fitar da zakka, ba za a yi ma mai wannan zinaran azaba ba. Wani zinare ne? Zinare ne na kayan kwalliya. Kuma wace ce take sawa? Ummu Salma, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga kai tsaye za mu fahimci ashe idan kina da zinare ko azurfa ya kai gram 85, yayi shekaru ko kuma ya shekara baki fitar mishi zakka ba, to kin saba ma Allah, kin yi abin da yake ba daidai ba. Duk da dai wannan karatu tsakani da Allah ba kowa ba ne ya san shi, kuma amfanin irin waɗannan gidajen talabijin ɗin kenan, za su haskaka maka ilimi, daga ƙarshe kai kuma sai ka tafi makaranta, sai malamai su ainihin maka fashin baki, su gaya maka hukunce hukuncen abin dalla dalla, filla filla. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Wannan dalili na farko kenan wanda yake nuna zinare da azurfa na mata na kwalliya suna da zakka. To akwai wani dalili na biyu. Hadithi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Sunan na Ibn Abi Dawud da isnadi wanda yake ingantacce, daga sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Abdullahi bin Shaddadin, ya ce ya shiga, ya ce dakhalna ala Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqalat, ya ce mun shiga gurin Nana Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ta ce da mu dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya shigo gurina, ko da ya shigo fara'a fi yadayya fatakhatin min warakin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu zobbuna ainihin na ainihin wato azurfa a tare da ni. Faƙala, sai manzo Allah ya ce ma hada ya Aisha, menene wannan kuma zan gani a hannunki yana na Aisha? Faƙultu, sai na ce in jina na Aisha, sana'atuhunna atazayyanu laka ya Rasulallahi. Ya ce ta ce ya Rasulallahi, ai wannan azurfa da ka gani a hannuna, ai na sa an ƙera min ne ba don komai ba sai don in burge ka, in maka kwalliya don ka ji daɗi kuma zaman aure ya ƙara daɗi. Ƙala, sai Annabi ya ce a tu'addina zakatahunna, shin kina fidda zakar wannan kayan kwalliyan naki, zinaran nan naki, azurfan nan naki, sarƙan nan da warwaran nan da kundan kunnen nan, kina fidda mishi zakka? Qultu, sai na ce la, ba na sawa ya Rasulullahi, sarƙa ta sai na fitar mata zakka. Nana Aisha ce ba na fitarwa ya Rasulullah. Aw ma sha Allahu, ko kuma na faɗi wata kalma wadda ba wannan ba, abin da Allah ya ga dama ya so in faɗa. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya faɗi wata magana mai nauyi, sai ya ce huwa hasbuki minan nari, to wannan shine ɗan naki rabon na wutar jahannama. Subhanallah. Da haka idan kina da zinare da azurfa baki fitar da zakansu ba suka fi shekara, to lallai kina da wani yanki na wuta. Ƙarƙashin wacce aya da muka karanta a baya, wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah wa bashirhum bi'adhabin alim. Hakikatan malaman musulunci sun tattauna akan waɗannan matsaloli, waɗannan dalilai gaskiya a kansu muka dogara, muka ce mata za su fidda zakkar ainihin zinaransu da azurfarsu matuƙar sun kai nisabi. Kar a manta, kamar yadda muka faɗa a baya, sai in ya kai gram 85, to gram 85 za ki fidda 1 bisa 40 ɗin shi. Don haka yan uwa musulmi, idan kina da waɗannan sarƙa na zinare, to shikenan idan ya shekara sai ki fitar da zakkar shi.
Ko ki sayar da shi ki fidda 1 bisa 40, ko kuma ki kiyasin kuɗin shi. Idan ya kai duwa take da sarƙar zinariya za ta kai 800,000 ko 900,000 ko miliyan guda, to shi sai ta fidda zakka kwatankwacin naira 20,000, 1 bisa 8, 1 bisa 40, 800,000 kenan. Shi kenan ta ba da zakka wannan. Kuma sa na mafi yawancin fa matan da za ga suna da irin waɗannan zinarin, to fa daman waɗanda suka rufa ne suka ɗan tada kai. Yanzu matar talaka an ta yi ƙoƙari ta ɗan samu wanda za ta ɗan sa a wuyanta ko ɗan sa a kunnenta, giram 3, giram 4, wata ma giram 2 za a gani a tare da ita. Ala ayyati halin dai waɗannan dokokin Allah ne kuma dole a bayyana su. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah zai kawo mishi mafita kuma ya azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To wannan bayani kenan akan zakkar kayan kwalliya. Akwai wani littafi wanda babban malamin addinin musulunci a Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah maɗaukin sarki ya yi mishi rahama, ya yi shi ɗan ƙarami ne, kutaib ne, littafi ne ɗan ƙarami, ya sa mishi Zakatul Huli, zakkar kayan kwalliya. Idan Allah ta'ala ya arzuta ka zuwa ƙasar Saudiya, ka nemi littafin, riyal 1 ake sayar da shi, riyal 1, amma sai karatu. In Allah ya yadda za mu zo da wannan littafin mu karance shi, mu ji irin bayanan da malamai suka yi akan hukunce-hukuncen sarƙar zinare da azurfa da kayan kwalliya na mata, da waɗanda suke cewa a yi da wanda ba suke cewa kar a yi, da dalilan kowa. Amma dai a takaicen takaitawa zuwa yanzu abin da muke a kai shine duk zinaren da ya kai nisabi to za a fitar mishi zakka, saboda umumin adilla da kuma taksisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma matan shi. Kuma gashi matan ba mace ɗaya ba, ya yi ma Ummu Salma kuma ya yi ma Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Allah madaukin sarki ya datar da mu kuma ya gafarta mana. Abu na gaba cikin dukiyoyin da ake fitar musu zakka akwai 'ya'yan itatuwa, ko ka ce kayan gona. Allah maɗaukin sarki yana faɗa a cikin Suratul An'am aya ta ainihin 141 yake cewa wa wallazi ansha'a jannatin ma'arushatin wa ghayra ma'arushatin wan nakhla waz-zar'a mukhtalifan ukuluhu waz-zaytuna war-rummana mutashabihan wa ghayra mutashabih كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. الله مدوكين sarki ya ce wa huwa alladhi ansha'a jannatin, Allah shine wanda ya halatta muku gonaki. Waɗannan gonaki ma'arushatin wa ghaira ma'arushatin. A cikin abubuwan da ake samu akwai a cikin gonaki akwai ma'abota zangarniya, wa ghaira ma'arushatin da waɗanda ba su da zangarniya, ko kuma akwai masu tsiro 'ya'yan itatuwa kamar irin dabino, mangwaro, gwaiba, duk waɗannan ana ce musu ma'arushatin domin me? A tsaye suke. Bayan sun girma suna fidda 'ya'ya, a cire 'ya'yan. Ko kuma abin da muke shukawa kamar masara, kaga sai ta miƙe ta yi 'ya'ya, kamar gero, kamar dawa da makamantan wannan. Sai ce wa ghaira ma'arushatin, akwai kuma amfanin gona wanda yake ba miƙewa yake ba, a kwance yake. Allahu akbar, wani abu sai Allah. Wannan ya miƙe, wannan gashi a kwance, kamar me? Irin dankali, irin doya, irin ainihin abin nan kankana da makamantan waɗannan. To sai Allah maɗaukin sarki ya ce wannakhla wazzar'a, da annakhlu da azzar'u, wato dabino da ainihin wato hatsi wanda ake shuka shi ya fito. Wannan shine abin da malaman usul suke ce mishi at-takhsis ba da ta'mim, wato bayan an faɗa abu gaba ɗaya sai kuma a zo a keɓe wasu abu daga ciki. Yanzu da aka ce wallazi an sha'a jannatin ma'arushatin, al-ma'arushat bishiyar dabino ta shiga ciki tunda a tsaye take. Wa ghairu ma'arushat, da waɗanda suke ba a tsaye suke ba, su ne azzar'u. Idan ka shuka gero ko ka shuka dawa, da a tsaye suke. Amma bayan Allah ya faɗi wannan sai kuma ya zo ya keɓe wasu bayan suna, kamar misali inda Allah yake cewa qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah. Bayan Allah madaukin sarki magana imani da mala'iku gaba ɗaya, kuma sai ya zo ya magana mala'ika Jibril da Mika'il wa Israfil da sauransu. Malamai suka ce ana nuna maka cewa waɗannan mala'ikun daban suke, suna da wata daraja da muhimmanci Akan sauran mala'iku. To haka nan waɗannan 'ya'yan itatuwa, bayan Allah ya magana su gaba ɗaya, sai kuma ya zo ya ware su don ya nuna maka suna da nasu matuƙar muhimmancin. Sai ya ce mukhtalifan ukuluhu, waɗanda suke da bambancin ɗanɗano. Idan ka sa a baki za ka ji ya bambanta da ɗan uwanshi. Sai ya ce zaitun da azzaitun, war rumman da rumman. Mutashabihan, Allah ya ce a ido wasu sun yi kama da juna, wa ghaira mutashabih, wasu kuma ba su yi kama da juna ba. Ta ina suka yi kama da juna? Za ka ga wani sun yi kama da juna a wajen halitta. Misali yanzu mangwaro, idan ka ɗauki wannan mangwaron, ka ɗauki wannan mangwaron, za ga dukkan su halittar su ɗaya, amma idan ka sa su a baki sai ka ji kuma sun bambanta. Wani mangwaron ne amma ya bambanta da wani. Akwai mangwaro ɗan gawasa, za ka gan shi ya bambanta da wani. Za a ga wani mangwaron ƙato, wani ɗan ƙarami. Duk wannan Allah ta'ala da yana so ya bayyana maka ni'imomin da ya yi mana ne. Sai ya ce mutashabihan wa ghairu mutashabi, wani yayi kama da juna, wani kun bai kama da juna ba. Sai Allah ya ce kulu min samarihi, ku ci daga cikin 'ya'yan itatuwa da kuma kayan abin da kuka noma. Idza athmara, idan yayi 'ya'ya, wa atu haqqahu yawma hasadihi, kuma a ba da haƙƙin shi, a ba da zakkan shi a ranar da aka girbe shi. Wala tusrifu, Allah ya ce kada ku dinga yin barna, innahu la yuhibbul musrifina, Allah baya son mutane waɗanda suke maɓannata. Ya Allah ka tsare mu daga shiga cikin bayanka masu yin barna. To yanzu amfanin gona, menene ake fidda zakka a ciki? Shin duk abin na shuka sai na fidda zakka? Yanzu idan na shuka ainihin kankana, idan na girbe ta sai na fidda zakkar kankana, sai na fidda zakkan masara, sai na fidda zakkan dawa, sai na fidda zakkan dankali, duk suna da zakka ko ba zashi? To sai malamai suka kasu gida biyu. Wasu suka ce a'a, ai amfanin gona da aka ce a fidda zakkarsu, a fidda zakkarsu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi abin da ko za a fitar musu zakka, ba komai ba ne ake fitar musu zakka. Akwai hadisi na Amru ibn Shu'aib daga baban shi, daga kakan shi, Allah ya ƙara yadda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa fi baqalatin zakatun wa innama zakatu fi arba'in, fil hintati wash-sha'iri wat-tamri waz-zabib. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ana fidda zakka ne a cikin nau'ikan abinci waɗanda suke guda huɗu. Fil hinta, ana fidda zakka a cikin alkama da sha'ir da ainihin dabino da ainihin zabibi, waɗannan su ake fitar musu da zakka. To yanzu idan ka kalli waɗannan asnaful arba wanda manzo sallallahu ya ce a fitar musu zakka, za ka ga yanzu mu irin ƙasarmu Najeriya ko Ghana, yaushe muke da dabinan da har za mu iya fitar mishi zakka? Yaushe? Wani ma bai taɓa ganin sha'iri ba ko zabib, in sai ka je ƙasashen Larabawa. To sai malaman musulunci musamman al'a'immatul arba'a, Allah maɗaukin sarki ya musu rahama, sai suka tsaya suka yi tahalilin hadisin, suka ce ai ita shari'ar musulunci tana da manufa. Sai suka gina mazhabobinsu akan ka'idoji. Bari mu ɗauki mazhabin Malikiya, wanda mu mafi yawanci 'yan Najeriya ko kuma yammacin Afirka akai suke, akan wannan mazhaba suke ainihin rayuwa. A taƙaice duk wato duk abincin da yake da al'iddikharu za a iya ajiye shi, alkutu waliddikhar, duk abincin da za a iya cin shi kuma a iya ajiye shi, to ana fitar mishi zakka. Da haka yanzu akan wannan ka'ida ta Malikiya, kaga yanzu ana cin gero ko ba a ci? Ana cin gero. Ana iya ajiye shi shekara ko ba a iya ajiye shi? Ana iya ajiye shi ya shekara, za a fitar mai da zakka. Masara ana cin ta, za ta shekara, za a fitar mata zakka. Amma kankana ana ci ko ba a ci? Ana ci. Ana sha ko ba a sha? Ana sha. To amma za ka iya ajiye kankana ta shekara? Ba za ta shekara ba, da haka ba ta da zakka. Doya ba ta da zakka. Mai isa za ba ta zakka? Saboda ba za ta iya, ba ka iya ajiye ta ta yi tsawon ta ɗauki tsawon lokaci ba. A takaitan takaita mun fara bayani akan waɗannan abubuwa kuma lokaci ya mana hali irin nashi. Amma a daidai wannan gaba ina ba da shawara masu kallo, abin da ba a fahimta ba a je a samu malamai waɗanda suka san shari'a sai su ƙara faɗaɗa bayanai akan waɗannan abubuwa. Lalle duk abin da za a ajiye shi kuma a iya cin shi, to ƙarƙashin haka mazhabin Malikiya suka tafi akan cewa Akan shi ake fidda zakka, kuma ita ce fatawar da muka bayar a wannan shiri. Mara Allah madaukin sarki ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai, ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya haɗa mu da ku a cikin jannatu na'im fi maq'adi sidikin inda malikin muqtadir. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.